Gaskiyar magana akan wata sabuwar hanyar da ake samun 12 gig a layin MTN. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuke ganin wannan hoto, wato wanda yake nuna yadda za ku samu free data na 12 gig a layin MTN. To, kamar da yadda kuke gani, wannan hoton hoto ne, ko in ce wannan link ɗin link ne da ake yaɗa shi a kafafen sada zumunta, musamman kafar WhatsApp. Wanda ana yaɗa wannan abin ne da niyyar da shelanta cewa MTN suna ba da kyautar 12 gig na data bonus na murnar Happy Valentine Day, wato ranar masoya ta duniya. Wanda idan ba ku manta ba, a ranar 14 ga wannan wata na Fabrairu MTN suke ba da kyauta na ranar masoya, wanda suke ba da kyautar voucher da waya da sauransu. So hakan ne ya sa aka samu dama, ko in ce masu damfara suka samu dama suka ƙirƙiro nasu ƙaryar da yadda za su ja hankalin mutane domin a ga kamar daga MTN ɗin ne. Domin idan kuka duba hoton, za ku ga tambarin MTN nan, data da komai an yi design kamar na kamfanin MTN. A ce wai suna ba da kyautan 12 gig. To, wannan abu da kuke gani da ake ta yaɗa shi a kafafen sada zumunta, wannan ba gaskiya ba ne. Ƙarya ne kawai, ana so a yi wasa da hankalinku ne, ko a ɓata ma lokaci, ko kuma a yi amfani da kai a samu kuɗi, ko kuma a yi amfani da kai a damfare ka dai ta wasu hanyoyi da dama. Saboda haka muddin ka ci karo da wannan saƙo wanda yake nuna wannan, to ba daga MTN ba ne, domin su sun riga da sun kyautar su tun a ranar 14 ga wata suka yi kuma suka gama, wanda kuma mutane da dama sun samu wannan kyautan, wasu kuma ba su samu ba. Amma babu wani kyautan 12 gig da suka fidda na wannan rana ta masoya, domin su tun a ranar da ranar ta yi suka yi nasu suka gama. Da haka wannan kawai ƙarya ne ake ta yaɗa shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine message ɗin, ga rubutun da suke yi kamar haka. Da haka yanzu zan shiga shafin domin ku ga irin rubutun, ko in ce irin yanayin yadda shafin yake ciki. Amma tun kafin ma na shiga, ba wai zan shiga ne don nuna muku yana yi ko baya yi ba. Ai yana yi wai. A'a, no, baya yi kwata-kwata, wannan abu baya yi. Kawai damfara ce. Da haka in ka ga ci karo da wannan ma, a ce wai wani ya turo ma ya ce ka je za ka samu data ko wani abun, to kar ma ka shiga saboda ba gaskiya ba ne. Da haka yanzu bari mu shiga domin ku ga inda shafin yake. Da zarar kun shigo shafin, za ku gan shi kamar yadda kuke gani. Hakan nan za su yi rubutun su na ƙarya da ƙarairayi da sauransu, wanda a nan za su ma wannan tambayar kaza kaza da kai customers ne na kai, ka tabbatar kai customers ne, sai ka danna yes kamar yadda fa suka faɗa. Amma ba line ne, ba kamfanin MTN ne suka yi wannan abu ba, kawai wannan wasu 'yan damfarar ne suka yi wannan. Bari in kai ku har ƙarshe dai ku ga yadda abin yake. Daga nan za su nuna wai wace rana ce ranar wannan Valentine Day. Gashi nan da sauransu dai, haka su yi ta ma wani shirme dai. To, daga ƙarshe idan ka yi, sai ya ce wai kawai wai ka ci. Gashi nan idan kun lura, sun nuna wai na cancanta domin na samu MB guda 12,000. Amma kafin nan sai na share zuwa group biyar da kuma abokaina guda biyar a WhatsApp. Sai a danna nan wurin domin a tura zuwa WhatsApp ɗin. To, ta nan abin yake ta yaɗuwa. Duk wanda ya shigo ya haka, in bai san abin ba, zai ga kamar da gaske ne, sai ya je ya tura zuwa group biyar kuma ya tura dukkanin abokansa guda 20, sannan ya zo ya samu kyautar. Kun ga dole abin ya yaɗu. Shi yasa idan irin wannan ya fito, dole mu yi ƙoƙari mu dinga wayar da kai a kansa saboda a samu raguwar abin. Kun ga yanzu misali idan kuka danna nan, in ka tura zuwa WhatsApp, in ka dawo sai ga wannan blue ɗin da yake ɗan nan, za ka ga ya ɗan taho yana ɗan matsa. Haka in ka gama kamar yadda suka faɗa, sai ka ga wajen ya cike. To, daga nan ba fa kyautar za ka samu ba. Kai tsaye abin da za ka gani shine za ka ga sun nuna ma wata talla wanda daga nan za su kai ka wani shafin. To, haka dai haka har a damfare ka ko kuma a ɓata ma lokaci ka je ka yi ta asarar datar ka a banza a wofi. So wannan dai shine abin da zan yi bayani a kansa, kasancewar abin yana nan ana ta yaɗa shi a kafafen sada zumunta. Sannan kuma idan ku tabbatar da gaske ne abin da suke nuna don su ja hankalin mutum, shine daga ƙasa nan za ka ga comment wai na mutane irin wai suna murna sun samu wannan kyautar. Gashi nan kowa zai na nuna farin cikinsa irin an samu. Duk dan a ja hankalin wanda ya shigo ne ya ga kamar da gaske ne. Haka suke, babu abin da ba sa yi. Da haka wannan abu ba da gaske ba ne, kar ma a tsaya a saurare shi. MTN ba su fidda wani damar ba da kyautar 12 gig ba kamar yadda ake ta yaɗawa. Ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an fahimta. Allah ya kiyaye, muna gode.